Inda sai na Ali zai yi abu na ibada, sai kuma sahabbai su yadda da shi, shikenan ya zama sunna. Domin to saboda haka Ahlus sunna ba su yi inkarin wannan kiran sallan ba, saboda kasancewansa a zamanin khulafa'ur rashidun ne, kuma sahabbai sun yi shi. Abinda ake cewa bidiya shine abinda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su yi shi ba, bai zo a Qur'ani ko sunna ba, kuma babu ijma'in sahabbai a kansa. Wannan kuma akwai ijma'i, babu wanda yayi, tunda ba kasuwa ake zuwa a kira ba. So akwai masu ganin cewa to ai in za ka kira sallah na biyun sai dai ka je kasuwa, na farkon ka kira. To wace kasuwar za ka je? A gari ɗaya kasuwa nawa ake da shi? Amma ko da ba a je kasuwa ba, muna da sifika wanda tana iya kai su ji. Kaga yana kai musu kenan, kiran sallan tana shiga har kasuwa, kuma ba lallai sai kasuwa ba, domin yawan mutane ne ya jawo hakan. To yanzu mutanen karuwa suka yi ko raguwa suka yi? Karuwa suka yi. Masallatan ma ko ba kasuwa akwai shaguna a kusa da wurin inda ake saye da sayarwa. Malamai da suka zo daga baya suka tabbatar da wannan sunnan, suka rubuta a cikin littattafansu. Akwai kiran sallah na farko kafin liman ya zo, akwai na biyu kuma wanda ake yin sa ba liman ya hau kan mimbari, kuma duk duniyar musulunci akan haka ake tafiya. Wannan hadisi shine tabbatar da wannan kiran sallah. Hadisi na gaba, wa anhu radiyallahu anhu ghayra wahidin wa kana ghayru wahidin wa kana at-ta'dhinu yawm al-jum'ati hina yajlisu al-imamu ya'ni ala al-minbar. Wannan hadisin wa anhu daga Sa'ib bin Yazid kenan radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Bayan kala ya ce lam yakul lin nabi sallallahu alaihi wa sallam mu'adhdhinun ghayru wahidin. Manzala sama bai kasance ba yana da mai kiran sallah face mutum ɗaya. Wato kiran sallah ɗaya ake yi a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ta'adhinu yawm al-jum'ati, yayin da liman yake zama ne sai ce ya'ani alal minbar, mai ruwan hadisin ya ce yana nufin akan minbari. To wannan hadisin yana kore mana kiran sallah guda biyu a lokaci guda. A ce lokacin da liman ya kan minbari, wannan yana gabar da masallaci, wannan yana yamma, ko wannan yana kudu, wannan yana arewa, suna kiran sallah tare. Bai kasance a zamanin guda uku ne. In wannan ya kira, wannan ya sake kira, wannan ya sake kira, amma babu dalili a kansa, malamai sun rusa shi. Saboda haka kiran sallah kenan ƙwaya ɗaya ake, bai inganta ba cewa ana yin guda biyu, guda ɗaya ne ake yi. To wannan shi yake nuna maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa, amma daga baya an samu akwai wanda suka ce za a iya yin sa naskan ko jam'an ma'an kenan. Wannan na ɓangaren kudu, wannan arewa, wannan gabar, wannan yamma, mutum huɗu ma suna kiran sallah a lokaci guda. Kuma ya faru har a Madina din ya faru, a Makka ya faru, a zamanin ke kira. To wannan hadisin yana nuna mana kiran sallah ɗaya ne a zamanin manzon sama, mutum ɗaya ne in ya kira shi kenan. Kiran sallah da ake guda biyu su ne na asuba, wanda kiran sallah na biyu. Amma cewa duk lokaci ɗaya wannan na yi, wannan na yi a masallaci guda ɗaya, duk da cewa wasu malamai sun halatta shi, amma abin da ya fi ya zama guda ɗaya ne, don ɗayan zai isar da wannan saƙon, musamman a wannan zamanin da ake da abin da ke ɗaga sauti. Don ƙila wa'annan wancan zamanan suna ganin kamar jama'a ya yawa na nan, in mutum ɗaya ne yake sauran ba za su ji ba. Kafin a samu shugabanni wanda suka haɗa kan al'umma, shine kowace mazhaba da mai kiran sallanta da limaminta. Yan malikiya su kira sallansu su yi sallah a gefe guda, yan hambaliya gefe guda, shafi'iya, Hanafiya, kowanne daban-daban sallan su, wa'annan su yi sallah. Da can ba ake yi, da haka ake a can ba. Sai daga baya shugabannin Saudiya suka haɗa kiran sallan guda ɗaya da limami ƙwaya ɗaya, tunda dukkan mazhabobin sun yadda kowa zai iya bin kowa sallah, ko da kun saba, ko da a babin abubuwan da ke warware alwala an saba. Wani yana ganin idan kai kaza alwalanka ta warware, wani yana ganin bata warware ba. To wanda kai kake ganin in yayi kaza bata warware ba, shi yana ga. Wasu malamin sun fassara wannan hadisin cewa mai kiran sallah ɗaya ne a zamanin manzala suna da cewa mai kiran sallan shine mai yin iqama. Wato ba wannan ya kira sallah wannan kuma ya zo yayi iqama ba. Haka wasu suka fassara. To akwai hadisan da suka zo akan cewa mai kira nemi izinin liman ba zai kira sallah, shine zai ce wani imana ya iqama. To shi ma hadisin bai inganta ba, da'ifi ne. To wannan shi yake nuna al'amru wasi.
Idan ma ba shi ba ne wani daban yayi, ba damuwa. In liman ne ya ce wane yi, ba damuwa. In ma bai sa ka ba kai, shi ma babu matsala. So babu wani damuwa a ciki, ba dole sai mai kira ayi iqaman ba. To amma idan a al'adan masallacin wanda ya kira sallah shi yake iqama, to ya kamata a bar shi yayi iqamansa. Daidaita sahu yanda liman ya al'adanta masallacin, sai an daidaita sahu ne za a yi iqama, ko ana iqama kafin a daidaita sahu. Don yin iqama babu sharaɗin cewa sai an daidaita sahu. Cewa ya halatta ka tashi kafin a yi iqama ko kuma lokacin da ake iqama ka tashi, saboda ba sharaɗi ba ne sai an tsaya an daidaita sahu kafin a yi iqama. Ba ga masallacin Makka da Madina haka ake ba? Ai masallacin Makka da Madina kiran iqama kawai zaka ji, ba zaka ji an ce sahu ba. Yana tashi kawai sai ya kama iqama, yana kama iqama kowa sai ya tashi, sai an gama iqama sai liman ya ce sahu, a daidaita sahu. To wasu masallama iqama, amma dai Saudiya ba ma masallacin Makka da Madina ba, kusan duka masallatan su haka ne. Ladan in ya tashi kawai zai kama iqama ne, sai an tashi kuma liman sai ya ce a daidaita sahu. Mu kuma galibin mu sahun ake fara yi, sannan sai a ce a yi iqama, sai an daidaita sahu. Wani wurin ma wasu masallacin ma sai an yi ta yawo an tabbatar da sahun ya daidaita tukun a ciki. Ko da haka ne aka yi ba matsala ba ne, ko a daidaita sahun a iqama ko kafin iqaman a daidaita sahu, babu iskali a cikinsa, babu wani matsala a ciki. Hadisi na gaba, an Muawiya ibn Abi Sufyan jumu'ati falamma adhana al-mu'adhdhin qala: Allahu akbar, Allahu akbar. Qala Muawiya radiyallahu anhu: Allahu akbar, Allahu akbar. Qala: ashhadu an la ilaha illa Allah. فقال معاوية: أشهد أن لا وأنا. فقال: أشهد أن محمد رسول الله. فقال معاوية: وأنا. فلما قضى التأذين رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذا المجلس حين أذن المؤذن يقول: ما سمعتم مني من مقالتي. Toshi wani babin da ya ce babun yujibul Imamu alal minbari iza sami'a nida, babin da ke bayanin cewa liman yana amsa kiran sallah idan ya ji kiran sallah tun daga kan minbari. Wato ranar Juma'a ilimi ya zo ya zauna akan minbari, ba ana kiran sallah ba, to yana kwaikwayon Abi Sufyan, Allah yarda da shi, annahu jalasa alal minbar. Abi Sufyan sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin kuttabul wahayi, masu rubuta wahayi. Wato an saukar da Qur'ani yana cikin masu rubuta. Sannan kuma shine khalifa na biyar, wato bayan sai na Ali shi ya karɓi khalifanci. To a wancan lokacin ko kaga duk khalifofin malamai ne, su ne suke limancin Juma'a, su suke alƙalanci da sauransu. To da ya zauna akan mimbarinsa ranar Juma'a, yayin da mai kiran sallah ya kiran sallah, qala, mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Qala Muawiya radiyallahu anhu, shi ma sai na Muawiya sai ya ce Allahu akbar, Allah. Qala, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Kaga lafazi na gaba kenan. Fa qala Muawiyatu ashhadu an la ilaha illallah. Wa qala Muawiyatu wa ana. Sai na Muawiya sai ya ce wa ana nima. Me ma'anarsa kenan? Wa ana ashhadu an la ilaha illallah, ma'ana ni ma ina shaidawa babu mauta da gaskiya sai Allah. Wa ana, Muawiya sai ce wa Muhammadan rasulullah, ni ma ina shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan wa ana wa a nan nan, wasu malamin suka ce ya halatta idan aka zo wajen wannan wa ashhadu an la ilaha illallah ka ce wa ana kawai, ya tsaya a matsayin ashhadu an la ilaha illallah ne. To ko shakka babu dai faɗan shi yafi, ka faɗi abin da mai kiran sallan ya faɗa shine yafi, kamar yadda ya zo a hadisi. Falla qala, sai na Muawiya ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ala hadha majlis, ni na ji manzo Allah sa sama akan wannan majalisin, wato akan mimbarin nan da na zauna. Hina adhana almu'adhdhinu, yayin da mai kiran sallah ya kiran sallah, ya ƙulu, yana faɗan ma sami'tum minni min maqalati, abin da kuka ji ina faɗa daga cikin wannan wato ainihin maganantawa. Wato ya kwaikwayi mai kiran sallah kenan. Kwaikwayon mai kiran sallah sunna ce, kuma ya tabbata hadisi ingantacce, hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sama yana cewa idza sami'tumun nidaa faqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin. Idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ku faɗi irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. A riwayar Muslim, Siwal hay'alati, banda hay'ala, shine hayya ala sala da hayya ala fala, shi kuma ya ce la haula wala quwwata illa billah, saboda ba lafazi ne na zikiri ba. Hayya ala sala ka fiskanto zuwa ga sallah, hayya ala fala ka fiskanto zuwa ga tsira, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ba ni da ƙarfi ko ta dabara na yunƙuri in taho ɗin sai da taimakon Allah, ka mai da lamarinka zuwa ga Allah. To haka ne an ce as-salatu khairun minan naumi a kiran sallan asuba na ƙarshe, to shi ma sai ko na farko ko na ƙarshen, duk yanda wanda mutum ya ɗauka, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ba ka da dabara ko wani ƙarfi da zai sa ka amsa wannan kiran sai dai in Allah ne ya taimake ka, kuma haka ne Allah bai taimake ka ba za ka iya. To wannan yana nuna mana cewa kwaikwayon mai kiran sallah sunna ne. To sunnonin Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, sunnoni ne guda uku ko guda huɗu wanda suke rataye da kiran sallah. Idan ka je ana kiran sallah an sunnanta ka kwaikwaye shi, duk abin da ya faɗa ka faɗa. In ya ce Allahu akbar ka ce Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah ka ce ashhadu an la ilaha, ashhadu anna muhammadar rasulullah ka ce ashhadu anna rasulullah. Amma ya ce hayya ala salah ka ce la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala falah shi ma la hawla wala quwwata illa billah. In ya sake cewa Allahu akbar ka ce Allahu akbar, la ilaha illallah sai ka ce la ilaha illallah. Iya abun da ya faɗa shi zaka faɗa. To kuma ba za ka ƙare sa'in da wasu suke cewa sai su ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A ai ba muhallin sa ba ne, an wuce can an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ai an riga an wuce shi. Abun da aka ce kawai ka faɗi irin abun da mai kiran sallah yake faɗa, sai ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai, kar ka wuce. To wannan ita ce sunnan farko. Sunna ta biyu shine idan an gama kiran sallan sai ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilati wal-fadila wab'athu al-maqama al-mahmud alladhi wa'adtahu. Iyana wannan manzon sun ya ce duk wanda ya ji mai kiran sallah ya kira sallah sai yayi wannan zikirin, to ceto na ya tabbata a gare shi ranar alkiyama, manzon sama zai cece shi. To sai ka karanta wannan zuwa inda na tsaya. Amma akwai ƙarin da bai inganta ba, allazi wa'adtahu nace iyana za a tsaya, amma an ce yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad, sun ce malamai bai inganta ba. Wannan shine na biyu kenan. Na uku shine kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai wa manzon Allah sama salati. Wannan ya zo a hadisi, idan kun ji mai kiran sallah ya kiran sallah ku mini salati. To sai kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai malamai suka ce salatin za a fara ko kuma wancan Allahumma rabba hadhihi da'awa za a fara. To hadisin bai nuna wanne za a fara ba, amma dai idan ka ɗauki ma'anan Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, to zaka rinjayar da shi ne zai fara zuwa, domin ya Allah bangijin wannan da'awa cikakkiya, wato kiran sallan kenan. To sai ka roƙa manzo sama wasila da fadila, wani matsayi ne wanda babu mai samun sa sai wani bawan Allah daga cikin bayin Allah. Manzo sama ya ce ina fatan in zamani ne, saboda haka ku roƙa mini shi. Shi yasa duk wanda ya roƙa matsayin ko shine ash-shafa'atul kubra, babban ceto. Yace to duk wanda ya roƙa mini kuwa to zan cece shi ranar alƙiyama. To ne salatin manzo sama sunna ta uku kenan. Ta huɗu kuma shine kayi addu'a bayan duka kayi wannan, sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ta'ala abin da kake so. Saboda wannan kuma akwai hadisi ingantacce, tsakanin kiran sallah da iqama Allah yana amsa addu'a. Akwai addu'a wanda la turad, ba a mai da ita. So da haka kana gama kwaikwayon mai kiran sallah kai Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma zuwa ƙarshe, sannan sai kai salatin manzala sama kuma sai kai addu'a. Wannan shine addu'an tsakanin kiran sallah da iqama kenan. Ana fatan Ubangiji ta'ala ya karɓe ta. Wannan hadisin da muka wuce yana daga cikin fa'idodinsa cewa liman mai huɗuba shi ma yana kwaikwayon mai kiran sallah. Sallah yana kiran sallah kana kwaikwayonsa kamar yadda sauran mamu suke kwaikwayonsa. Sannan kuma ya halatta liman ya karantar da mamunsa wani abu na ilimi na sunna yana kan mimbari, domin da ƙarfi yake suna ji, kamar liman ya ɗauki mayik ne yana maimaita abin da mai kiran sallah yake faɗa domin ya bayyana mutane cewa sunna ne wannan abu. Ya halatta a karantar akan mimbari. Sannan Wannan hadisin ko yana mana a sai liman yana zama akan mimbarinsa kafin huɗuba, yana hawa kan mimbari zai zauna lokacin da ake kiran sallah, sai an gama sannan ya tashi ya fara huɗubansa. Kuma sunna shine in ya shigo ya musu sallama sai ya zauna, sai an gama kiran sallah sai ya sake tashi ya yi huɗuban, sai ya sake zama huɗuba ta farko ya zauna, sannan ya tashi ya huɗuba ta biyu kafin a tada sallah. Kamar yadda ya zo a hadisin Sa'ib bin Yazid a wajen Bukhari ya ce anna ta'adhin ath-thani yawm al-jum'ati amara bihi Uthman hina kathura ahlul masjid wa kana at-ta'dhin yawm al-jum'ati hina yajlisu al-imam. As-Sa'ib bin Yazid ya ce kiran sallah na biyu ranar Juma'a sai na Usman ne umarni da shi. To na aka ce kiran sallah na biyu na farko kenan, na biyu a shar'antawa, amma a wurin aiki kuma shine na farko. To lokacin da ya ga mutanen masallaci sun yawa, na a nan ya ce lamma hina kasura ahlul masjid, wato masu zuwa masallaci ake nufi, ko daga kasuwa ko daga wuraren aiki. To sai ƙara wannan kiran sallah ya ce wa kana ta'zinu yawm al-jum'ati hina yajlisul imam. Amma da a baya ana kiran sallah ne a lokacin da liman yake zama akan mimbari. Idan liman ya zauna akan mimbari to a lokacin ake kiran sallah. To daga baya kuma sai na Usman ya sunnanta wanda za a yi da farko kafin a kirari. Hadisi na gaba, hadisu ya ce hadisu Sahal bin Sa'ad fi amri al-minbari taqaddama wa dhikru salatihi alayhi wa ruju'uhu al-qahqara wa zada fi hadhihi ar-riwaya falamma faraga aqbala ala an-nas faqala ya ayyuha an-nas innama sana'tu hadha lita'tammu wa lita'allamu salati. Wannan hadisin Imam Bukhari to shi wani ba ya ce babun al-khutbatu ala al-minbar, babin da ke bayani mustahabbi ne ayi khutba akan minbari, haka ake so liman yana sama don mutane za su fi ji, za su fi sauraro. To sai ya ce akwai hadisin Sahal bin Sa'ad fi amri al-minbar, al'amari minbar, ya ce taqaddama, hadisin ya gabata, wa zikru salati alaihi, da ambaton sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi akan minbarin, wa ruju'ihi qahqara, da ambaton komawansa da baya da baya lokacin da ya zo sujjada. Wa zada fi hadhihi riwaya, sai ya ƙara a cikin wannan riwayan, falamma faraga, yayin da manzon sama ya gama sallan, aqbala ala nasi, ya fiskanto mutane, faqala sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innama sana'tu hadha, na yi sallah akan minbari ne, lita'tammu, don ku yi koyi da ni, wa lita'allamu salati, don ku koyi yadda nake sallah. To wannan hadisin dogon hadisi ne, shine hadisin manzala sama kissan mimbarinsa. Lokacin da aka kera masa mimbari, wata mata ta yi umarni wani yaronta kafin ta kera manzala sama mimbari, da akan kututturen dibino ake hawa ana huɗuba din. Da lokacin da aka fara kawo shi, sai manzala sama sai ya hau kansa sai ya sallah. Yana da uku matakala matakala guda uku. To da ya hau kansa yayi sallah, yayi ruku'u a sama, ya tsaya a sama ya ruku, in ya zo yin to aka gama yayi sallah tun daga farko har ƙarshe. To bayan ya gama ne sai ya ce innama sana'tu hadha lita'tammu wa lita'allamu salati, na yi haka ne don ku yi koyi da ni kuma ku koyi irin yadda nake sallah. To kaga koyar da abu kana sama shine kowa da kowa zai ganka kenan. To wannan ya nuna ya koyar da sallah a aikace, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Sannan kuma ya koyar da sallah din da umurni, kamar yadda ya zo a hadisin almusi'u salatahu, na ji mun karanta shi a ba, mutumin da ya yi sallah wanda take ba mai kyau, manzo ya koya masa yadda ake sallah dalla dalla da baki, kai alwala cikakkiya, ka fuskanci alƙibla, ka yi ruku'u, ai ka karanta Qur'ani, Fatiha da sura, ka yi ruku'u, kar ka dago sai ka nitsu ka dago har zuwa ƙarshen sallah. Ya koya masa raka'a ɗaya, sai ce sun maf'al zalika fi salatika kulliha, kai haka a sallanka gaba ɗaya. Kaga manzo sama ya koyar da sallah a aikace kenan, abun nan da umurni sunna qauliya koyar aikace kamar yadda ya zo a wannan hadisi. To daga cikin fa'idodin wannan hadisin shine ya halatta wato ko kuma shar'anta yin huɗuba akan mimbari, shar'anta yin huɗuba akan mimbari.
Wannan sunna ce ta manzo sama. Amma abu mamaki, har yanzu akwai masallatan da ba su da mimbari. Har yanzu na a garin nan ma akwai. Liman sai ya zo ya tsaya haka kawai, idan farko sai ya zauna dabas a ƙasa. To sunna ta manzala sama shine a haukan mimbari, mimbarin ma a masa matakala guda uku, kar ya gaza uku. Wannan sunna ce. Sannan na biyu, koyar da mamu sallah a aikace. Ya halatta a koyar da mamu sallah a aikace, kuma koyarwa a aikace yana da muhimmanci. Practical kenan, kai ta ɗabiki. Don koyarwa da baki wani lokacin mutum zai iya mantawa, amma in ka koya masa a aikace, lokacin da ya zo sai dinga hararo lokacin da kake koya masa. Lokacin da kake koya masa din gashi kayi ruku'u, kayi sujjada, kayi kaza, yana hararo wannan. To haka nan dukkan abin da ya shafi abubuwa na ibada, su alwala, su sallah din da taimama da sauransu, duka ana koyar da su a aikace. In an koyar kuma abin ya fi fitowa. To manzal sama yayi kuma akan mimbarinsa. Sannan kuma ya halatta mamu ya ɗaukaka akan liman, wato ya zama yana saman liman, amma in yana nufin koyarwa, domin akwai hadisin da ya hana mamu ya zama liman yana sama mamu na ƙasa. Hadisin manzal sama ya hana. To amma a nan manzal sama ya hau kan mimbari kuma ya yi sallah shine liman. Sai suka ce ai wannan liqasdi ta'lim, domin nufin koyarwa ne. In kana son ka koya mamun ka sallah, za ka iya hawa kan wani ɗan tudu ka koya musu, ba matsala ba. Amma in ba haka ba, a yadda ba, zai zama saboda girman kai ne. Malamai suka ce in don girman kai ne, sallan ka ta ɓaci, sallan ka ta ɓaci. Saboda haka mamu baya hawa sama shi kaɗai, sauran liman kai ya hau sama shi kaɗai, mamu suna ƙasa. Idan an sai ya kamata mamu yana, liman na ƙasa ne, mamu na sama. In ko liman yana sama, to ya zama yana tare da wasu mamun a sama, ba shi kaɗai ba. Shikenan wasu mamun kuma suna ƙasa, wannan babu matsala a ciki, ba iskali a cikinsa. To sannan na biyu, ya halatta a yi aiki ɗan kaɗan a cikin sallah, shine al'amalul yasir. Dukkan malamai sun yi ittifaƙi al'amalul kathir yubtilu salah. Aiki mai kana cikin sallah sai ka wani aiki wanda baya cikin jinsin sallah, baya cikin wato ayyuka na sallah. Idan ka yi haka, to wannan zai ɓata maka wato ainihin sallanka, zai ɓata maka. Kamar mutum yana sallah, yana cikin sallah sai kama tafiya kawai, yana ta tafiya. In ka hango shi ba za ka ce sallah yake ba, harkokinsa kawai yake, sallarsa ta ɓaci. Ko ya cire kuɗi ya kama ƙirga, ya ƙirga wannan ya ajiye, yana shiga game ko yana ta wani test da sauransu. Wannan ayyuka masu ya ta yadda in ka hango shi ma ba za ka ɗauka sallah yake yi ba, to bai da sallah, sallarsa ta ɓaci. Shine al'amalul kathir. Shi yasa hatta cike sahu, sai in yana kusa da kai ne kawai za ka ɗan miƙa ƙafanka taku biyu uku sai ka cike. Amma yana nesa, to ba za ka yi ta ketawa ka wuce wannan ka ce za ka je ka cike sahu. Ya zama al'amalul kathir, aiki mai yawa zai ɓata sallah. To amma aiki ɗan kaɗan bai da matsala. Misali yanzu kana cikin sallah sai handset ɗinka ya faɗi, sai ka sa hannu sai ka ɗauko shi sai ka mayar aljihunka, ko kuɗinka suka faɗi. Ko kana cikin sallah sai aka kira ka, ka manta baka kashe wayarka ba, sai ka ɗauko wayanka aljihu ka buɗe wayanka kashe, sallanka na nan, babu wani matsala a ciki. Ko kuma sahun gabanka akwai ɗan fili, sai ka yi gaba ka je ka cika ta wannan sahun, taku ɗaya biyu, babu matsala. To amma aiki mai yawa shi ba a yarda da shi ba, don zai fidda sallan daga. Amma malamai suka ce shi ma aiki mai yawan iza tafarraqa ya juz, ya rarrabu ba lokaci ɗaya kai shi ba, ya halatta. Misali yanzu sahu ne kake son ka cike, amma ya kai taku 10, sai ka ɗan yi taku biyu sai ka tsaya. Bayan an yi ruku'u an ɗago, sai ka ƙara wani taku biyu, shi kenan kai raka'a ɗayan a wurin. Can daga bayan an ɗago sai ka ɗan ƙara taku biyu, haka har ka iso wancan wurin ka je ka toshe. Ɓaci ba, domin ka rarraba aikin ba lokaci ɗaya kai ba. To haka nan wani abu makamancin irin wannan, ka yi wannan, misali wayarka ta yi ringin, ka ɗauka ka kashe, a sai baka kashe ba, ta sake, ka sake cirewa a jibinka ka kashe, can daga baya ma bayan raka'a ɗaya ta sake yi, duk wannan ba za a ce ya ɓata maka sallan ka ba, saboda ka yi shi a rarrabe ba a lokaci guda kai ba. Idan kunama ta bayyana maka kana sallah ko maciji, Ka sunka ka ɗauka ka buga masa ka kashe shi duka ɗaya ko biyu ko uku, ka ci gaba da sallanka, baka da matsala. Amma idan ya ruga da gudu ka kama binsa kana duka, kana bi kana duka, to idan ka gama ya ce ka yi ƙoƙari da ka kashe macijin, amma ka sake sallanka. Sai ka sake sallah, domin yanzu ka fita daga wani sallah. Kuma ko da bai gudu ba a lokaci ɗaya ka buga ka sake duka, wani in ya hango kama bai zai ce sallah kake yi ba, to ka fita daga kamar hai an sifan sallah. So yanzu dai kashe shin an halatta maka, ko da za ka ɓata sallanka ne, duk abin da zai cutar da kai ya halatta ka kashe shi, amma kuma fa za ka sake sallah, kunama ne ko maciji. Amma in duka ɗaya ka masa ko biyu ko na uku ka kashe shi, shikenan ka ci gaba da sallanka, babu matsala. Ina fata mun fahimta. To manzala sallama ya hau mimbari ya sauka, ya sake yin raka'a ɗaya a wajen sujada ya sake sauka. Kaga wannan, amma ba lokaci ɗaya yayi ba, ai ba yayi ta hawa ne je ya hau ya sauka a raka'a ɗaya har sau huɗu ba. A da ya hau sai da ya ƙira'a yayi ruku'u, da ya zo sujada ya sauko, da ya gama kuma sai ya sake hawa, sai da ya ƙira'a yayi ruku'u, sannan ya sake saukowa. Kaga daban-daban yayi ayyukan kenan. To shi yasa bai ɓata sallah ba. Amma inda lokaci ɗaya ne ya hau ya sake saukowa ya hau har sau huɗu, sai a ce sallarsa ta ɓaci, saboda ya yi al'amalul kathir. To kaga inda ko manzo sama zai yi hakan ɗin kuma ya ci gaba da sallansa, to da sai ya zama kuma baya ɓata sallah shi ma hakan ɗin, amma ba a samu ba ne. Kai in kai haka sai ya zama sallanka ta ɓaci. Kuma ya ɗauki Umama jikarsa kenan ko jikarsa, ya yi sallah da ita, ai tana hannunsa. In ya zo yin ruku'u sai ya ajiye ta, ya yi ruku'u ya ɗago ya sujada, in zai taso ya yi ƙira'a sai ya ɗago Umama ɗin jikarsa ɗin, a haka har ya gama sallah. Kaga wannan al'amalul kathir ne amma mutafarriq, ba shi ba lokaci ɗaya aka abun nan aka yi shi ba, ajiyewan da sauƙewan lokaci daban-daban ne. So shi yasa bai ɓata abun nan, bai ɓata sallah ba. Hadisi na gaba, عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان جزع يقوم إليه النبي صلى الله عليه وسلم، فلما وضع له المنبر سمعنا للجزء مثل أصوات العشار حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليه. وانا حديث شيما يازو أباب الخطبة على الجمعة، خطبة أكن جمعة. Daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su da kala ya ce kana jiz'un yaqumu ilayhi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani kututturen dibino wanda manzo sama yake tsayuwa a kansa yayi huduba, shine kamar mimbarin sa a da. Falamma wudi lahu al-minbar, yayin da aka aje masa mimbari, aka kera masa, wani kafinta ya masa mimbari, sai ya bar wannan kututturen dibinon ba huduba a kansa, sai ya koma kan mimbarin. Sai ya ce sami'ina lil jiz'i misla aswatil ishar, sai muka ji wannan kututturen dibinon yana kuka misla aswatil ishar, irin sautin raƙumi ko raƙuma mai ciki, taguwa mai ciki ko taguwoyi masu ciki wanda suka kusan haifuwa. Suka ka san kukan taguwa kuma daban zaka ji shi ai, kukan raƙumi tago, to musamman ma mai ciki. To so da haka sai suka dinga jin wannan kukan. Al-isharu jam'u ashra, ashra ita ce taguwan da take da ciki wanda ya kai wata 10, ya kai wata 10 cikin ta, kaga ta kusan haihuwa kenan. To wannan kututturen dibinon sai ya kama wato ainihin wannan kuka, yana ta kuka. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato dibinon yana begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum manzon sama yana kansa, yana huɗuba, yana huɗuba. Ran da ya sauka aka ainihin sa masa mimbarinsa, ya hau kan mimbari, shikenan sai kututturen dibino ya kama kuka saboda juyayin rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana nishi, yana kuka irin kukan raƙumi, kukan taguwa, kaga da sauti sosai wanda kowa yake ji. Yace hatta har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka ko, hatta nazala annabi sallallahu alaihi wasallam, har manzon sallallahu ya sauka, fa wada yadahu alayhi, ya dora hannunsa a kansa, sannan yayi shiru. Wato ma'anarsa har sai da manzon sallallahu ya rarrashe shi. Ya zo a wasu riwayoyin da ya zo yana kuka, yana kuka, sai manzon sallallahu sai ya ɗauke shi ya ɗora shi akan cinyansa, yana rarrashin sa irin yadda ake rarrashin yaro. Kuma da ya zo barin kukan, sautin yana ƙasa ƙasa ne, kamar yadda ka san yaro yana kuka sosai ana rarrashin sa, muryansa tana ƙasa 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 har ya daina kukan.
To haka kututture dibinon yayi. Aka ce manzo sama sai magana da shi, ya tambaye shi me yake so, yana son a sake dasa shi ya sake rayuwa yayi 'ya'ya, ko yana so ya zama daga cikin dibinan aljanna? Sai ce yana so ya zama daga cikin dibinan aljanna. Shi sai aka sa shi a ƙarƙashin mimbari kawai, sai daina kukan, yanzu ya samu aljanna. To wannan mu'jiza ce ta manzo Allah sama wanda take gaskanta annabtansa, lalle shi annabi ne daga Allah. Kututturen dibino yana begen manzo Allah sama, to ina ga kuma musulmi mumini, kowa zai yi begen ya haɗu da manzo Allah sama a lahira. Allah ya haɗa mu da shi. Sannan irin wayannan mu'jizojin sun faru da yawa. Tun kafin ya zama annabi akwai wani dutse a Makka, a bayan garin Makka, wanda yake wa manzo Allah sama sallama, ya ce na san shi, yanzu haka in naje Makka zan gane shi. In ya zo wucewa sai ya ce masa assalamu alaik, assalamu alaikum, yana masa sallama. Yace na san wannan dutse. To amma tun bai zama annabi ba, wannan ana ce masa irhas, irhasun, mu'jiza ce kafin annabta, wani abu da al'ada bai zai yiwu ba. To sannan haka nan kura ma ta yi magana a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi, lokacin da ta ƙwace wani dan akuyansa ko tinkiyansa, da mutum ne jarumi mai ƙarfi cikin garke yana kiwo, sai ta zo ta ƙwace guda ɗaya ta gudu, sai ya bi da gudu ya je ya makure kuran ya danne ta, ya ƙwace ainihin ɗan akuyansa. To sai kuran ta durƙusa tana mamaki, ta ce a tanzi rizqan saqahu Allahu minni, saqahu Allahu ilayya, yanzu zaka ƙwace min arzikin da Allah ya koro mini? Kuran take gaya wa makiyayin, zaka ƙwace min arzikin da Allah ya koro mini? Sai makiyayi ce la, abu mamaki kura na magana. Sai ta ce kai ne abun mamaki, ga can annabin Allah yana kiran mutane zuwa ga addini Allah, kai kana kiwo a jiji. Ta gaya masa haka. To kaga wannan mu'jiza ce, abu ne wanda al'ada ba zai taɓa yiwa ba, amma kuma sai ya yiwu. To shi yake gaskanta annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan raƙumin da ya gagari masu shi, ya zama mahaukaci ba a shar musu da dabbobinsu, suka kawo kuka wajen manzo sama, ya rasulullahi raƙumin mu ya gagare mu, shi muke sha da shi muke sha da gonakin mu, amma yanzu ya ƙi, baka isa ka zo kusa da shi ba, ya zama kamar mahaukaci. Ka san wato abun mamakin Allah baka shugabanci, za a kawo maka kukan abubuwa da yawa, abun da zaka iya da abun da ba za ka iya yi ba ma. Yanzu kaga ba wani mutum ne ya gagara ba fa, ballanta na a masa nasiha, a ce a masa nasiha ka yi wa babanka biyayya, sabon iyaye kaza kaza, raƙumi ne kangare, amma aka kawo manzo sama kukan haka ne. Sai ya ce to ku je, mu je wurin raƙumi. Sai suka tafi. To da aka zo kusa da raƙumi, su sun tsaya, manzo sama sai kama tafiya, ya tinkari raƙumi, suna cewa ya rasulullahi kar ka kusance shi, ya zama fa kamar mahaukacin kare yake fa, kamar mahaukacin kare yake fa. Shi kuma yana cewa la basa bihi alayya, ba abin da zai mini, ku bari kawai. Ai da ya hango manzo sama ya gane manzo Allah ne sa sama, sai ya taho da kansa ya zo ya durƙusa ya masa sujjada, ya kafa goshinsa a ƙasa yau manzo Allah sa sama sujjada. Manzo sama ya shafa kansa ya kawo shi har bakin rijiyan, aka sa masa guga ya kama jan ruwa, ya koma aikinsa yadda yake yi da, yana shayar da dabbobi. To har wasu daga cikin sahabbai da suke tare da manzo sama suka ce ya rasulullahi, dabba ma ta san darajanka tana maka sujjada, ai mu ne ya kamata mu maka sujjada, ballantana mu. To sai manzo sama sai ya hana su, ya ce innahu la yasluhu li basharin an yasjuda li basharin, walau kana yasluhu li basharin an yasjuda li basharin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha min izami haqqihi alaiha. Baya halatta wani wani sujjada, da halatta wani wani sujjada da na umurci mace ta yi wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin miji akan matarsa. To saboda haka dabbobi ma sun san waye manzon Allah haka kututturen dibino, haka dutse, sandararrun abubuwa, to ina ga abubuwa kuma masu rai. To amma sai mutum yana da rabo a lahira, nan ne zai san girman manzon Allah sama, ya imani da shi, yayi masa wato biyayya, da'a da'a sau da kafa. Hadisi na gaba, an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب قائما ثم يقعد ثم يقوم كما تفعلون الآن. وانا حديث إمام البخاري أرتوش أني بابي ديتي باب الخطبة قائما، babin da ke bayani khutuba a tsaye ake yi ba a zaune ba. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah ya daɗe shi, qala ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yakhutubu qa'ima, Manzala sama ya kasance yana huɗuba a tsaye ne, thumma yaq'udu, sannan sai ya zauna. Wato ya gama huɗuba ta farko sai ya zauna. Thumma yaqumu, sannan sai tashi ya tsaya ya huɗuba ta biyu. Yace kama taf'aluna al'an, kamar yadda kuke yi yanzu. Mu ma haka muke ko? Liman ya huɗuba ya zauna, in an kira sallah ya tashi ya huɗuba, in yi ta farko ya gama ya zauna ya tashi ta biyu, daga ita kuma sai ta da sallah. To wannan hadisi yana nuna sunna ne, wato ainihin a zauna ko kuma a yi huɗuba a tsaye. Sunna ne a yi huɗuba a tsaye. Wasu malamai sun tafi sunna mustahabba, kamar Abu Hanifa ya ce mustahabbi ne. Imam Malik ya tafi wajibi ne, amma in mutum ya bashi ba za a ce sallah ba ta yi ba, sai dai ya munana. Sauran malamai ko suka ce sharaɗi ne, idan kai huɗuba a zaune to babu sallan juma'a. To da huɗuba ɗin sharaɗi ne na juma'a, kuma sharaɗin ta a yi ta a tsaye. Sai dai idan lalura, in liman yana da lalura ba da lafiya ba zai iya tsayuwa ba, wannan zai iya yi a zaune. Don an ruwaito daga wasu sabbai sun yi a zaune, amma a babin lalura, alal lalurati kenan, ba wai a zaɓin su ba ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi yake. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wa idza ra'au, me yake, wa idza ra'au lahawa, ba shi ba, wa tarakuka qa'ima, wa idza ra'au tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairu min Allahi wa min at-tijara wallahu khairu raziqin. Lokacin da manzon sama yake huɗuba, sai wasu daga cikin sahabbai sai suka dawo daga Sham, sun taho da kayan abinci a Madina. Shikenan sahabbai da suke juma'a sai suka watse gaba ɗaya, suka tafi su je su sayi wancan abincin. Suka bar manzo sama yana huɗuba yana tsaye. Sai Allah ta'ala ya ce idan suka ga kayan kasuwanci suka tafi zuwa ga wurin kayan kasuwancin, suka barka kana huɗuba a tsaye, to ka gaya musu fa abin da ke wurin Allah ya fi wannan harkan kasuwanci, kuma Allah shine mai azurtawa. Ba gaggawan ka ba ne zai jawo maka arziki ba, Allah shine mai ba da arziki. Muhallu shahid aka ce sun bar manzo Allah sallallahu alaihi a tsaye, sun bar shi a tsaye, kenan huɗu ba a tsaye ake yin ta, ba a zaune ba. To wannan malamai sun ce farkon musulunci ne, ina ji mun karanta hadisin a baya, farkon lokacin da aka shar'anta da juma'an ne. Lokacin da aka shar'anta ta sai an yi sallan juma'an ne sannan sai a yi huɗuba kamar yadda ake yin idi. In ka ga dama ka tsaya ka saurari huɗuba, in ka ga dama ka tafi bayan an yi sallan kenan. To shikenan da aka gama sallan juma'a da fatakan nan suka zo sai suka watse kawai, suka bar shi da mutum 12 kawai. Daga ciki akwai Abubakar, kamar yadda ruwayan ta zo akwai Abubakar da Umar suna daga ciki. To da sun watse sun bari gaba ɗaya da sun shiga matsala kamar yadda ya zo a hadisi. To amma daga baya da aka mai da huɗuba kafin juma'a, sai an yi huɗuba za a yi raka'a biyu. Yanzu kana ganin sahabbai ana huɗuba ba a yi juma'a ba don sun ga harkan kasuwa kawai za su watse su tafi kasuwanci, kaga ba za su yi haka ba. Dan kan sun fifita rayuwar duniya akan ta lahira, ba ma su ba wasu ma daban ba za su yi ba. Saboda haka kenan wannan a farkon lokacin da aka shar'anta juma'a ne, ba wai lokacin da aka wajabta yin huɗuba kafin sallar juma'a ba. To wannan kaga yana ƙara ƙarfafa cewa a tsaye ake yin huɗuba ba kamar yadda wato ainihin wasu suke fahimta ba. Saboda haka tsayuwa a huɗubar juma'a sharaɗi ne, kuma juma'a ba ta inganta sai an yi huɗuba kuma a yi a tsaye. Sannan hadisi yana nuna an shar'anta zama a tsakanin huɗubobin guda biyu. Shi ma akwai saɓani, wajibi ne wannan zaman ko ba wajibi ba ne. In an yi huɗuba ta farko a zauna sannan a yi huɗuba ta biyu. To alhamdulillah dai duka haka ake yi. Saboda haka kai ma haka za ka yi huɗubanka, ka fita daga saɓani, ka fita daga shakka gaba ɗaya. Ka zauna kafin liman, kafin mai kiran sallah ya gama kiran sallah. In ya gama ka tashi kai huɗuba ta farko ka zauna, ka sake tashi kuma kai huɗuba ta biyu. Sannan daga nan kuma sai a tashi a tada iqama. Idan ka yi haka ko shakka babu huɗubar ka ta yi kamar yadda ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta ya ƙara mana imani da tsoron Allah da fahimta. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.